Ku saurari wannan rashin tarbiyyar, wannan maguzancin, wannan rashin ɗa'ar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya tara gaggagaggan matasa, 'ya'yan al'umma, ba fa 'ya'yansa ba, yana koyar da su irin wannan rashin ɗa'ar. Da Allah ku saurari.
An yi cikin shege a Abuja.
Yana daga cikin nagarta ta shugaba na ƙwarai hani da mummunan aiki, sannan kuma umarni da kyakkyawan aiki. Amma wallahi azim ina so in tabbatar muku da cewa wato ita wannan tsarin ta Kwankwasiya zuwa kan shi shi jagoran wannan ɗariƙar ta Kwankwasiya, wallahi ba aikin su ba ne ba hani da mummunan aiki, ba kuma aikin su ba ne ba umarni da kyakkyawan aiki. Wannan gabaki ɗaya baya cikin tsarin su, baya cikin abin da suke sha'awar yi, sai tsantsagwaran gurɓata tarbiyyar matasanmu a jihar Kano da suka yi wallahi. Kuma tsawon shekaru da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kwashe na rayuwar siyasarsa yana gurɓatar da tarbiyya na matasanmu a jihar Kano, ana ɗaura su akan tsari na iskanci da rashin daraja, ana tsaura su akan tsari na rashin girman manya. Yau shine abin da yake backfiring, yana koma. Shi yasa nake ƙara cewa ita wannan tsarin ta Kwankwasiya har zuwa shi kansa madugun Kwankwasiyar, billahi lazi la ilaha illa huwa, annoba ce ga al'ummar jihar Kano, musamman ga iyayen da suke fatan ganin kyakkyawan goben 'ya'yansu. Idan ka gama ba ɗanka tarbiyya a cikin gida, matuƙar dai ya fita, ya Allah aka sa ya rashin sa'a ya kicibis da wancan mummunan tsarin na Kwankwasiya, to billahi lazi la ilaha illa huwa tarbiyyarsa sai dai mu ce sorry. Ku saurari wannan rashin tarbiyyar, wannan maguzancin, wannan rashin da'ar da Rabi'u Musa Kwankwaso ya tara 'ya'yan al'umma, ba fa 'ya'yansa ba, yana koyar da su irin wannan rashin da'a. Da Allah ku saurari wannan.
An yi cikin shege a Abuja. An yi cikin shege a Abuja. PDP.
Kun ji ko yadda ya tara 'ya'yan al'umma, matasa waɗanda ake tsammanin suna da kyakkyawan gobe mai kyau, ya tara su yana ba su irin wannan kalar salon tarbiyyar. An yi cikin shege a Abuja, an yi cikin shege a Abuja. Ka gaya min duk wani uba mai tarbiyya, duk wani uba da yake fatan ganin kyakkyawan goben 'ya'yansa, duk wani uba mai mutunci, duk wani uba mai da'a, duk wani uba mai hankali da ya san me yake yi, ka gaya min wani uba da zai tara 'ya'yansa da ya haifa da cikinsa yana ɗora su akan wannan huɗubar. Shi fa nasa 'ya'yan suna can a kulle. Idan ka cire bikin 'yarsa da aka yi kwana-kwanan bayan nan, babu wanda ya san 'ya'yan Rabi'u Musa Kwankwaso balle ya san kalarsu. Sai a lokacin bikin nan sannan fuskokin suka fito aka ma san 'ya'yan Rabi'u Musa Kwankwaso. Har wasu mutanen ma suke mamakin daman yana da 'ya'ya irin haka. Ya fi kulle su, yana can yana ba su kyakkyawan gobe mai kyau, yana ba su ilimi, yana gina rayuwarsu don samu future mai kyau. Amma ya tara 'ya'yan al'umma yana ɗaura su akan huɗu ba ta rashin tarbiyya, ta rashin mutunci, ta rashin ɗa'a, ta rashin sanin ciyan kai. Saboda haka babban fatan mu shine, ya Allah ka ruguza tsarin Kwankwaso da Kwankwasiya, ya Allah ka kawo mana ƙarshen tsarin Kwankwaso da Kwankwasiya a jihar Kano.